Hanya madaidaiciya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آل طيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda wannan tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin gabatar da shi. Kuma kamar dai da ku sani, malamin da yake gabatar mana da bahasi a cikin wannan shiri shine Sheikh Muhammad Ali, kuma yanzu haka muna tare da malam. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To alhamdulillah, gafarta malam, ina iya cewa kenan yau ma dai kamar satin da ya gabata kusan kuna cikin gabatar mana da bahasi ne dangane da abin da ya shafi ainihin bismillah a cikin sallah, musamman abin da ya shafi karanta Fatiha da kuma sura. To insha Allah filin da yana gare ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
وآل محمد وعجل فرجهم.
‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa da komi, wanda ya sake dawo da mu a wannan wuri mai tarin albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke wannan shiri ko muke gabatar da shi wannan shiri mai suna Hanya Madaidaiciya.
Na'am.
A cikin shi wannan shiri muna maudu'u mai suna wato cewa bismillah shin wai ita juz'i ce ko kuma yanki ne a cikin Suratul Fatiha ko kuwa ba aya ba ce ba. So gwargwadon yadda bahasi ya gabata kuma muke nuna wa masu kallon mu cewa malumai sun tabbatar da cewa Bismillahir Rahmanir Rahim ita ce aya ta farko a cikin sura ta Al-Fatiha. Saboda haka kenan muna cikin wannan bayani din ne, kuma insha Allahu azim har kwanan yau ma muna da shi wannan ci gaban shi bahasi ɗin akai.
Na'am.
Kamar yadda aka sani ko kuma yadda bayani ya gabata cewa mukan faɗi hujjoji ne waɗanda suka tabbata a cikin littattafan su 'yan uwanmu ahli sunna, musamman ma madugu daga cikinsu misali shine Malam Alfakhar Arrazi, wanda muka fara karanta masu kallon mu hujjojin da ya dinga jerawa ɗaya bayan ɗaya don ya tabbatar wa masu kallon mu cewa al'ummar musulmi su shiga cikin taitayensu cewa kada su bari wato ko kuma in ce kada su ɓata sallansu, su san cewa Bismillahir Rahmanir Rahim wani yanki ne ko aya ce daga cikin Suratul Fatiha. Saboda kenan ya zamanto lazim da su dinga karanta ita wannan bismillah din a duk lokacin da za su yin sallah, sawa'un ta nafila ce ko kuma ta farilla ce, wa bil aks, sawa'un ta farilla ce ko kuma ta nafila ce.
Na'am.
So shi ya tabbatar kuma gwargwadon yadda muke kafa dalilai, wato sai zamanto har yanzu ba mu iya kaiwa ƙarshen irin dalilansa ba misali akai. Inna ma muna cikin karantawa da ne sai dai zamanto lokaci ya riga ya mana, wanda wannan tasta dole muke tsayawa, sai dai yanzu mu ɗora ne a shi daga inda muka tsaya akai.
Haka ne.
An gane akai. To a satin da gabata har yanzu ina cikin shi littafin ne na shi tafsirin nasa na Alfakhar Arrazi.
Na'am.
Amma akwai wani abin da yake da mahimmanci wala Allah ya zamanto na yi masu kallon mu ishara akai. Me yasa nake ta faɗin dalili ne a cikin shi littafi na Alfakhar Arrazi? Babu ko shakka cewa wala Allah wani yayi wannan tambaya ɗin, sai mu ce to gaskiya al'amari wannan malami ne wanda yake babba, malami ne wanda yake sananne, balma malamai sun mai yabo wanda yake ban masha Allah. Idan da zaka koma cikin littattafai na tarajum ko na tarjaman mutum cewa wane ne shi, to in ka koma za ka samu cewa yadda suka yi ba shi Malam Alfakhar Arrazi saboda yanayin me, Saboda wato yanayin girmansa na ilimi, an gane akai ai. A nan wuri ina tare da wani littafi wanda alin ishara akan shi mai suna Siyar A'lamin Nubala na wato Az-Zahabi, inda ya ishara akan wane ne Al-Fakhr Ar-Razi. Wala ya zamanto na ɗan ishara saboda me? Saboda ya zamanto su masu kallon mu su san cewa abin da muke magana akai, misali na cewa misali muna faɗin dalilai a cikin littattafansa, to muna da madogara ne. Madogaran mu shine babban malami ne.
Haka ne.
An gane ko? Musamman ka abin da ya shafi duniyan tafsiri, duniyan usul, duniyan wato falsafa, mantik, malami ne babba. An gane ai. To shi sa muke kafa dalili da shi, saboda ko ba komai duka waɗanda suka yi rubutu a bayan shi yanzu a cikin malamai na Ahlus Sunna, gaskiyan al'amari iyalinsa ne.
Wato kamar almajirai ne gare shi.
Almajirai ne gare sa. Shi yasa muke so mu fara kafa dalili da wanda yake babba a ita wannan makarantar ta 'yan uwan Ahlus Sunna, ta yanda su tabbatar wa kansu cewa eh lalle abin da su waɗannan makarantu na Ahlul Bait suke faɗa, gaskiyan al'amari abu ne wanda yake wato zaunanne, tunda har manya-manyan malaman mu irin su Malam Alfakar Arrazi sun tabbatar da abin, bal ma suna da fayi akan wanda yake da inkari akan wannan. To ai kaga abin dogaro ne kuma abin a ɗauka daga wajensa ne. Da akwai wanda ya fi shi ƙarfi ko wanda ya fi shi misali istidlali akan abubuwan da muke kawowa, to fa da mun kawo. Amma kasantuwar duk masu kawo waɗansu wato bayanai in dai bayan shi suka zo, to gaskiya sun ɗauko ne daga wajensa. An gane ai.
Na'am.
Ana ina tare da littafi gashi a gabana, wala Allah masu kallon mu su ga shi wannan littafi din na Siyar A'lamin Nubala, ta yadda zan iya wato haskaka wasu masu kallon mu don in dan faɗi wani abin da ke ciki na shi bayanin da ya akan abin da ya shafi Malam Alfakar Arrazi.
Haka ne, gashi nan kuma muna kallo tare da masu kallo.
Yake cewa Siyar A'lamin Nubala, tasniful Imami Shamsuddin Muhammad ibn Ahmad ibn Uthman, yake cewa Az-Zahabi al-mutawaffa 300 1300 wa miladiya kina wannan 748, wato shekara 748 na hijiran manzan Allah. Wannan shine wafatinsa, an gane.
Sallallahu alaihi wa
Aljuz'u alhadi wal 20, an gane ko, juz'i na 21, wanda haƙaƙa haza aljuz'u ad-doktor Bashar Awad ma'ruf wa doktor, abin da ya rubuta ana wurin akalla da kyau, an gane ko, wa doktor Muhi Halal Madha Arrahan. Akwai wanda yake Bashar, akwai wanda yake Shu'aib Arnaut, amma wannan tahqiqin ba na Shu'aib Arnaut ba ne ba.
Na'am.
Yake cewa wannan taba din bi musa'ada ne na Lajna alwataniya li ihtifal bi matla al-qarn al-khamis ashara al-hijri fi al-jamhuriyya al-iraqiyya, mu'assasat risala. Wannan mu'assasat risala din mu'assasa ce wacce take ta wato Beirut take, ba wai tana Iraq din ba ne ba, an gane ai.
Na'am.
An gane ko? Gashi inda yake nunawa akai, wala alai zamanto masu kallon mu su gani cewa jami'ul huquq madha mahfuza, at-taba'atu al-ula, wacce aka buga a shekara ta 1404 na hijira, ya daidai da shekara ta 1984 na miladiya. Gashi nan mu'assasatar Risala Beirut, an gane ai. Sauke nan mu'assasatar Risala Beirut ne. To a cikin shi wannan littafin na shi Siyar A'lamin Nubala ya yi ishara wacce ita ma tana da mahimmanci zaman mun nuna masu kallon mu domin zaman to san cewa wane ne Malam Alfakar Arrazi. An gane ko? Gashi a cikin shi wannan littafi na juz'i na 21 muka faɗa ko?
Na'am.
To gashi nan ga tarjaman shi nan, tarjama ta 260 da wato ɗaya, inda ya rubuta Fakhruddin, shafi na 500 daidai zuwa shafi na 501, yake cewa shine al'allamatu, idan za a iya lura misali.
Na'am. Eh, sosai.
Inda ya rubuta cewa Fakhruddin al'allamatu al-kabir Zulfunun Fakhruddin Muhammad Ibn Umar ibn al-Hussein al-Quraishiyu, kamar zai kawo a can gaba al-Bakriyu at-Taimiyu misali. To wannan rubutun da yake nan ƙasa malam, an gane ko?
Na'am.
To wannan duk littattafan da suka kawo tarjaman shi malamin ne.
Wato suka yi bayani dangane da tarihinsa da kuma matsayinsa,
Suka yi bayani da cewa wane ne shi da matsayinsa, an gane ko? Haka mai buƙata in ya koma wannan safa ɗin ta 500 zai iya samu, wato zai samu bayani fiye da ma yanda mu muka yi magana a kai. Amma ga sauran cikon shi bayanin nasa wanda ya akai, wanda yana da kyau sosai zaman to su ma masu kallon mu sun gani.
Na'am.
Ga abin da yake cewa, yake cewa al-kabir ne, kun gan shi inda na faɗa, inda yake cewa al-kabir, yake cewa At-Tabarastaniyu, dan Tabaristan ne, wato cikin Iran ne, cikin wato ƙasan Iran ne.
Wato asalin.
Asalinsa kenan. Al-usuliyu, mutum ne wanda yake wato usuli, wal mufassir kuma, yake cewa al-mufassir kabirul askiya, mufassiri ne babban mufassiri, sannan kuma kabirul askiya wal hukama wal musannifin. Wannan yabo din ba ƙaramin yabo ba ne baka ce mutum kabirul askiya, ka ce mishi kuma wal hukama wal musannifin. So kenan babban mutum ne a nahiya ta ilimi shi wannan bawan Allah din, wato Malam Alfakar Arrazi. Shi yasa ko da yaushe muke istidlali a cikin wato littattafansa, ko ba komai dan ya zamanto mutane sun amfana da abin da ya rubuta a kai.
Haka ne.
Kafin in shiga cikin hujjaj Malam Jamilu, ina ƙara faɗa masu kallon mu malamai da suka yi bayani a kansa. A nan mana ta da wani littafi mai suna shi ma Tabaqatu Shafi'iyatul Mada al-Kubra, wanda shi ma yayi bayani akan shi wannan malami din. Babu laifi zamanto ita ma na nuna masu kallon mu da ya zamanto sun amfana. Wannan littafi ne a gaban ku mai suna Tabaqatul Mada Tabaqatu Shafi'iyatul Kubra. Yake cewa li Tajuddin Abi Nasr Abdul Wahab ibn Ali ibn Abdul Kafi As-Subki, an gane ko, As-Subki. Yake cewa wanda ya wafati a shekara 771 na hijiran Manzo Muhammad dan Abdullah.
Sallallahu alaihi wa
Wanda ya ta hakikin shine Abdul Fattah Muhammad Al-Hulwu da kuma Mahmud Muhammad At-Tannahi. Aljuz'i na 8. Wannan littafin inda aka buga shi, kamar yadda ya rubuta a nan wurin, shine cewa Daru Ihya il Kutub al Arabiyya, Beirut ne shi ma'ana. A cikin wannan littafin yayi magana akan Malam Alfakar Arrazi, wanda yana da kyau ya zamanto mun nuna masu kallama abin da ya bayani dangane da shi, saboda ko ba komai shaksiya ce babba. Ga abin da yake magana a nan wurin, duk da yake rubutun a cikin littafin wato ya yi kaman ba a gani sosai. A ƙarƙashin tarjama ta 1089, Muhammadu ibnu Umar ibnu al-Hassan ibnu al-Hussein at-Taimiyu al-Bakriyu al-Imamu Fakhruddin Ar-Razi ibnu Khatib ar-Rai. Wato wannan Ibnu Khatib ar-Rai ɗin, wato mahaifinsa akan ce mishi Khatib ar-Rai. Saboda me? Saboda Rai gari ne wanda yake yanzu kusan Qom al-Muqaddasa ko kuma kusan Tehran misali a cikin Iran. An gane ko? To in an tashi danganta mutum da ɗan cewa shi ɗan Rai, sai a ce mishi Arrazi. Shi yasa ake ce mishi Alfakaru Arrazi. Yake cewa imamul mutakallimin, shi As-Subki yake faɗa. Zulba'i alwasi fi ta'liq al-ulum, wato mutum ne wanda yake mai baiwa kan abin da ya shafi wato magana kan abin da ya shafi ilmin muka. Wal ijtima'i madha bishasi min haqa'iq al mantuq wal mafhum. Mutum ne wanda yake da wato masaniya kan abin da ya shafi ibarori na zahiri da kuma na fahimta abin da yake wato kunshe ko abin da yake koyi a cikin mutuna na addini. Ya yi mishi wato yabo inda yake cewa wal irtifa'u qadaran ala madha ala rifaq wa hal yajri min al aqdar illa al amru al mahtum. Wannan dai yabo ne akan Malam Alfakar Arrazi. Yake cewa shin idan ba dan da ajali yake iyakanta abu ba, to gaskiyan al'amari ba za a iya sanin haƙiƙanin girma ko daraja ta Malam Alfakar Arrazi ba, da irin baiwa da Allah ya bashi ta ilimi. Bai tsaya nan ba, ya ƙara wata ishara wacce ita muna so ita ma ishara akan ta, basita ce a ci gaban isharar da yi. Ina so in kawo wannan ne saboda kafin in shiga cikin hujja, dan in nuna mutane cewa mutum ne babba, shaksiya ce ta ilimi. An gane ko?
Kuma karɓaɓɓe ne a duniyar sunna.
Karɓaɓɓe ne a Duniyan sunna, yadda kuma suke yabansa.
Haka ne.
Ci gaba da inda yake cewa a cikin littafi na shi a Subki, Tabaqatu Shafi'iyyan al-Kubra na Subki, inda yake cewa ga ibaran nasa, inda yake cewa baharun laisa lil bahari ma indahu min al jawahir. Wannan kalman ita ɗaya ta isa ta bashi matsayi. Tun daga shafe na 81 a cikin littafi na Tabaqatul Shafi'iyyatul Kubra na shi as-Subki, tun daga shafe na 81 har shafe na 97, duk yabo ne yake akan Malam Alfakhar Arrazi. Kuma yaban da yake masa na ilimi, na cewa shaksiya ce kaza, yana da musannifat, yana da ta'alifat sun kai wajen 80 da waɗansu abubuwa. To mu a nan wurin mahal shara kawai za mu yi ɗan ishara ne akan waɗannan kalma da inda yake cewa baharun ne shi Fakhr Arrazi, Laisa lil bahari ma indahu minal jawahir. Wannan baharun din kinaya ce, wato shi kogi ne na ilimi, an gane ko?
Na'am.
Babu wani kogi da yake da abin da ake ce mashi wato jawahir, kaman kaya waɗanda suke na tarkace, waɗanda suke masu tsada a cikin ruwa, irin kamar su lu'ulu'u misali. Idan aka tsamo lu'ulu'u a cikin kogi, ai kaga za a ce wannan kogin yana da me? Yana da kima sosai.
Haka ne.
To shi Malam Alfakar Arrazi kaman wato matsayin kogi ne wanda a cikin wannan kogi din akwai wato irin kaman su lu'ulu'u da abin da ya kama da haka. Wato yana da abin da wani baya da, abin da yake so kawai faɗi a nan wurin, yana da abin da wani baya da. To wannan waye mishi wannan yabo din? Wannan kuma na takaita ne kaɗan, ga mai buƙata shi na iya koma shi wannan littafi din na shi wato Tabaqatu Shafi'iyatul Kubra na Subki, zai ga abubuwan suna da yawan gaske, saboda ba mun zo ba ne mu yi ta bayani kan abin da ya shafi falalansa ko kuma tarjamarsa ko abin da ya kama da haka ko matsayinsa.
Tabaqatu Shafi'i. Ko matsayinsa ko iliminsa.
Na'am.
Sai dai illa iyaka sanin wannan ɗin zai taimaka ga girmama maganar da ya yi.
Jazakumullahu khairan, ahsantum. Shine hadafi, wato magana da muke istidlali da ita a cikin littattafansa, wato muna so nuna cewa ba mutum ba ne wanda yake ƙaramin mutum a duniya ta ilimi, an gane ai. Saboda me? Saboda ba wani wanda ya kamansa kusan za mu iya cewa a zamaninsa. Shine wanda yake wato a'alam, shine wanda yake gwanin zamaninsa, shine wanda yake yafi kowa a zamaninsa ilimi, musamman a makaranta ta yan uwanmu Ahlus sunna.
Na'am.
To yanzu dangane da wannan kenan, sai zaman to na dawo akan abin da na ci gaba akai ko kuma abin da muka dora akan maudu'i na abin da ya shafi su faɗin hujjoji waɗanda muke karanta masu kallon mu kan abin da zan ki faɗa akai dangane da abin da ya shafi cewa ita Bismillahir rahmanir rahim wato juz'i ce daga cikin sura ta Al-Fatiha.
Wato akan maudu'i kenan.
Idan ba a manta ba, mun kwana a hujja ta biyar, a ƙarƙashin ta kuma mun kawo ɗansu ruwayoyi, mun yi bayani a zaman da ya gabata. Wala Allah yau mu ɗora akan hujja ta shida idan Allah ta'ala ya ba mu wato lokaci, insha Allah wal azim.
Na'am.
Wala Allah zaman to an nuna mai ita wannan hujja ɗin ta shidda da yanda zaman to na karanta masu kallon mu, sai zaman to su ga me ya karanta akai.
To alhamdulillah.
Yake cewa al-hujjatu as-sadisa.
Na'am.
Tasmiyatu, yake cewa at-tasmiyatu maktubatun bi khatt al-Qur'an, wa kullu ma laysa min al-Qur'an fa innahu ghayr maktub bi khatt al-Qur'an. Ala tara annahum mana'u min kitabati asami as-suwar fi al-mushaf wa mana'u min al-alamat ala al-a'shar wal akhmas, والغرض من ذلك كله أن يمنعوا من أن يختلط بالقرآن ما ليس منه، فلو لم تكن التسمية من القرآن لما كتبوها بخط القرآن، ولما أجمعوا على ماذا كتبها بخط القرآن، ماذا بخط القرآن، علمنا أنها من القرآن. Hujja ta shidda yake cewa at-tasmiyatu ita ce wato Bismillahir rahmanir rahim wadda muke magana a kanta akai. Yake cewa maktubatun ce bi khatil Qur'an, an rubuta ta da me? Da rubutuna alqur'ani. Wa kullu ma laysa min alqur'an, duk abin da yake baya daga cikin alqur'ani, Malam Jamilu, to fa innahu ghayr maktub bi khatil Qur'an, ba za a rubuta shi da me ba? Da rubutuna alqur'ani ba. Sai ya kawo misalsalai, sai ke cewa amma baka ganin, ashe baka ganin misali kamar wato alamomin sura a cikin alqur'ani an hana a rubuta misali kamar alama cewa wannan 10 ko waɗannan misali alama ce ta biyar ko abin da ya kamata haka, an dai shi kawai ɗaya, biyu, uku, ba ga ai kaga me ake cewa ana rubuta ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, amma a sa wata alama wacce take mayyaza cewa wannan ita ce alama ta biyar ko alama ta 10 ko abin da ya kama da haka, ya ce ba a rubuta a cikin alkur'ani. Yake cewa ashe baka wannan sun hana sun masu rubuta alkur'ani sun hana a rubuta wannan a cikin alkur'ani saboda me? Saboda ba ta daga cikin khatti na alkur'ani mai girma. Sai ke cewa hadafin yin wannan shine gaba ɗaya shine saboda kar a haɗa alkur'ani da wani abu wanda yake ba Ahsantum.
Ba shi ba.
To tun da kawai ana jin tsoron kada a haɗa wani abu wanda yake ba alkur'ani ba, to shine ke cewa falau lam takun at-tasmiyatu min alqur'an, da ita wannan Bismillahir rahmanir rahim din ba cikin alqur'ani take ba, ba aya bace daga cikin sura ta al-Fatiha, lama katabuha bi khatt alqur'an, da su masu rubuta alqur'ani da ba za su rubuta ita wannan bismillah din ba, an gane ko? Sannan kuma da ba ma za su yi ijma'i ba akan rubutunta da rubutu na khattin alqur'ani. Wannan ta samu kasancewa ita daga cikin alqur'ani take.
Na'am, wato kenan da kamar yana ishara ne akan cewa da an yi mata wani nau'i, wani salo daban wanda zai nuna ta bambanta da sauran ayoyi.
Ahsantum, inda ba aya bace daga cikin Daga cikin Alkur'ani, kuma inda ba aya bace daga cikin sura ta Al-Fatiha.
Alqur'ani. Fatiha.
Al-hujja as-sabi'a yake cewa ajma'a al-muslimuna ala anna ma baina daffataini kalamullah wa tasmiyatu mawjuda baina daffatayn فوجب ماذا؟ جعلها من كلام الله تعالى. ولهذا السبب حكينا أن يعلى اسم الشخص لما أورد هذا الكلام، أي كلام، على محمد ابن الحسن، ماذا؟ بقي ساكتا. Wannan mun taɓa faɗa a baya cewa akwai wato munakasha wacce ta gudana ko tattaunawa ta ilimi tsakanin shi Ya'ala da shi da Muhammad ibn al-Hassan. Shi Ya'ala ya tafi akan cewa tasmiya, wato Bismillahir rahmanir rahim, ba ta daga cikin sura ta Al-Fatiha, shi kuma ne ce a tana daga ciki. To shine Malam Alfakar zai ke cewa a hujjan mu ta bakwai, al'ummar musulmi baki ɗaya sun yi ijma'i akan cewa duk abin da yake tsakanin wannan dafatain ɗin, bango guda biyu na Alkur'ani, to kalamin Allah subhanahu wata'ala ne. Wato menene? Duk zancen Allah ne. Daga cikin waɗannan ababe ɗin na kalamin Allah ɗin shine akwai mi? Akwai tasmiya, wato akwai Bismillahir rahmanir rahim. Shi yasa ma ya zamanto wajibi ne Allah subhanahu wata'ala ya zamanto wajibi ne zamanto an sa ita wannan Bismillahir rahmanir rahim ta zamanto tana daga cikin zantuttuka ko tana daga cikin abubuwan da suke wato Rubutu na Alkur'ani.
Rubutu na Alƙur'ani.
Ga wata hujja ɗin nan, wala Allah ya zamanto mun karanta masu kallon mu ta yadda ita ma za ta iya tallafawa. Hujja ta takwas, Malam Jamilu. Mu karanta ta takwas da kuma ta tara, wala Allah ya zamanto mun shiga ta 10.
Na'am.
Yake cewa atbaqa al-aktharuna ala anna surata al-fatihati sab'u ayatin, illa anna ash-shafi'iyya qala qawluhu Bismillahir rahmanir rahim aya wahida, wa qawluhu siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin aidan madha ayatun wahida. Wa amma Abu Hanifa yake cewa fa innahu qala bismillahi laysa bi ayatin madha minha, lakin qawluhu madha, lakin qawluhu siratal ladzina an'amta alaihim, lakin qawluhu huna, lakin qawluhu siratal ladzina an'amta alaihim aya, wa qawluhu ghairil maghdubi alaihim waladdallin aidan madha aya ukhra. Yake cewa sanubayyin fi mas'alatin madha mufrada anna qawla Abi Hanifa marjuhun da'if, فحينئذ يبقى أن الآيات لا تكون ماذا سبعا إلا إذا ماذا اعتقدنا أن قوله بسم الله الرحمن الرحيم آية منها تامة. Hujja ta takwas yake cewa mafi yawa al'aktharu ne ya ce atbaqu, sun yi ittibaqi, sun haɗu akan cewa sura ta Alfatiha ayanta bakwai ne. Sai da shi Shafi'i yake cewa ya fara lissafa aya ta farko ne da Bismillahir rahmanir rahim a matsayin cewa ita ce aya ɗaya, aya ta farko. Wannan ba Shafi'i ba kawai, har da mu ma mun tafi akan wannan. Mu ma ina nufin, ina ce mu ina nufin wato makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, mu ma mun tafi akan cewa Bismillahir rahmanir rahim aya ce daga cikin sura ta Al-Fatiha.
Makarantar Ahlul Bait.
Sai ke cewa amma faɗansa ta cewa siratal ladina an'amta alaihim ghairul maghdubi alaihim waladdallin, yake cewa wannan ita ce aya ɗaya ce, saɓanin magana ta Abu Hanifa wanda shi ya raba ita wannan ayan ta siratal ladina an'amta alaihim, sai ya tsaya a nan bakin alaihim sai ya ce aya ce, ghairul maghdubi alaihim waladdallin sai ya ce aya ce. Kaga idan wannan ayan kwara ɗaya aka raba ta biyu, kaga za ta koma aya biyu kenan. Idan ta koma aya biyu, sai zamanto an shafe Bismillahir rahmanir rahim, sai zamanto aya bakwai kenan.
Sai a samu aya bakwai kenan.
Shi abin da shi Abu Hanifa ya tafi akai kenan. To shine sai yake cewa shi Mal Alfakhar zai ke cewa wa qawluhu madha ghairul maghdubi alaihim waladdallin aya ukhra, yake cewa sanubayyin, za mu yi bayani insha Allah akan wannan maganar tawa ta Abu Hanifa. Za mu nuna masa cewa menene anna qaula Abi Hanifa madha marjuhun, sannan kuma da'if ne. Wato wannan zancen nashi bai da wata kima, zance ne ko kuma magana ce wacce take wato tana rauni akan, akwai rauni akan istidlalin da shi Abu Hanifa yayi, in ji Mala Alfakar Arazi a cikin littafinsa.
Na'am.
Fahina idan yabqa anna al-ayat maza, saboda kenan ba zai yi ba a ce yanzu aya guda bakwai ce banda Bismillahir rahmanir rahim. Saboda idan muka ba da kariya kuma muka wato ba da dalili mafi gamsarwa, zai nuna masu kallon mu cewa abin da shi Abu Hanifa ya faɗa Wani abu ne wanda yake ba dalili ba ne wanda yake mai ƙarfi, balma ba dalili ba ne.
Wato babu wani dalili kwakwara da ya dogara da shi.
Da ya dogara da shi. Dalilinsa dukkan dalili mai rauni. Wannan kaga tsakankanin su kenan. Ina so in ce wato tsakankanin su yan uwan ahli suna wannan na munakashan wannan. Kaga mu nan ba ma tadakhul din mu ba ne ba, ba mu ne muke mishi munakasha. Malam Alfakar Arrazi ne yake mishi munakasha akan cewa dalilin da ka kawo akan cewa siratal ladzina an'amta alaihim, wannan idan bakin alaihim din aya ce, dalili ne wanda yake wato mai rauni, wato yana cewa baka da dalili wanda zaka iya wato gamsar da mu akan cewa Bismillahir rahmanir rahim ba aya bace a cikin suratul Fatiha. Saboda kenan mu yanzu i'tiqadin mu, in ji shi Malam Alfakar Arrazi, shine ke cewa aya guda bakwai ce a cikin Alkur'ani. Daga cikin wannan ayan ta farko ita ce A cikin suratul Fatiha, ahsantum, ba a cikin Alkur'ani ba.
A cikin suratul Fatiha. Na'am.
Ahsantum. Aya bakwai ce. Aya ta farko kuma shine Bismillahir rahmanir rahim, ita ce aya cikakkiya wacce ita ce kuma ta farko akai. Wannan hujja ta takwas kenan kan daga cikin hujjojin da shi Malam Alfakar Arrazi ke kawo akan mutumin da yake inkarin cewa Bismillahir rahmanir rahim ba aya bace ba daga cikin suratul Fatiha.
Fatiha.
Sai kuma hujja ta tara inda yake cewa an naqula qira'atu bistasmiya qabla al-Fatiha wajiba. Yake cewa fa wajaba an takuna aya minha bayanul awwal anna Aba Hanifa ماذا يسلم أن قراءتها أفضل، وإذا كان كذلك فالظاهر أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قرأها، فوجب أن يجب علينا قراءتها، ماذا؟ أن يجب ماذا علينا قراءتها لقوله تعالى واتبعوه، يعني النبي. وإذا ثبت وجوب قراءتها، ماذا؟ وجوب قراءتها، ثبت أنها أيضا من السورة لأنه لا قائل ماذا بالفرق. Wannan shine kamar hujja ta tara kenan wacce Malam Alfakar Arrazi ke cikin kawowa akan kafa dalili ko kuma dalilai akan cewa Bismillahir rahmanir rahim aya ce daga cikin sura ta Al-Fatiha, wanda kuma har kullum muna kira, Malam Jamilu, ga su yan uwan ahli suna cewa wato wannan karatu naku ne, alhamdulillah naku ne. Kuma muna yi ne don ku bibiya, ba wai muna yi ba ne ba da sunan cewa wa iyaz billah mu kure ko akai. An gane aiko? Na'am, waɗanda suke yi saboda wato neman su sani, to wannan yanzu kaga dai kun sani cewa a cikin littattafanku ya tabbata akan cewa karatu na Bismillahir rahmanir rahim a cikin sallah wajibi ne. Daga cikin kowa kuma yanzu ga malamin da muke kawowa wanda yake ku kan kanku kun yi iman da cewa malami ne babba, kuma kuna girmama shi, balma kuna sha daga abin da ya rubuta na tawadansa, na rubututtukansa masu wato kima.
Ina ganin gawa malam kamar za mu ɗan dakatar da ku a nan, ku ɗan huta kaɗan. In ya so ƙarashen waɗannan hujjoji sai ya zama bayan mun dawo daga hutu.
To la ba insha Allah. Na'am.
Masu kallon mu masu girma, za mu ɗan dakata a nan, za mu je hutu na takaitaccen lokaci, sai ku ɗan dakace mu.
Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Muguni kai ke bamu komai abunka muke samu. Allah ka share kukanmu, mu izu kwato maulanmu. Allah ka yarje in koma kabarin Imam Ali maulanmu, mu kai masa kukanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu.
Da matanmu. Salli ala nur zati wa alihi ahlal baiti Mustapha mai kyan sauti, waɗanda guna su ba datti, albarkaci na su ya Allah ka tallafa wa tashar tamu Wilaya gatanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu, masu kallo da saurare, Allah ya bar mu da ku tare a ayyukanmu, mu jujjure komai mu yi shi a tsatsare. A yau gidan TV namu yana buƙatar kulawarmu, mazanmu da matanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Wa za ya ba Allah rance don biya aljanna ce, wanda ya yi haka ya dace ya je ga Allah amintacce. Tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa buri namu tana buƙatar kulawarmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantar.
Masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kuna tare da mu a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, kuma mun dan dakatar da malam a lokacin da yake gabatar da bayanai na Malam Fakhrul Razi, wanda yake bayani akan dalilai ko kuma hujjoji da suke nuni akan wajabcin ko kuma tabbacin cewa ita ainihin Fatiha a sura, ko kuma ce Bismillahir Rahmanir Rahim, aya ce daga cikin wato Fatihatul Kitab. To insha Allah za mu kuma wajen malam domin mu ji ci gaban waɗannan dalilai da yake gabatarwa. Akan makalla, ina ganin sai ku ci gaba da gabatar mana da waɗannan dalilai da Malam Fakhrul Razi yake jerowa.
Mun
Kusan ina ga an karanta na takwas ne ko na tara?
Tara yanzu.
Na'am, na tara.
Illa iyaka ba mu tarjama ko kuma fassara su masu kallon mu ba, inda muke cewa ita karanta Bismillahir Rahmanir Rahim kamar ƙarƙashin hujja ta tara kenan, yake cewa gabanin mutum ya karanta sura ta wato Fatiha wajibi ne. Wato kafin ka ce Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wajibi ne ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim, sannan sai ka ce Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kusan wannan za mu iya cewa idan kuna iya tunawa, suna kusan daga cikin dalilai na tafsir na Tha'alabi, shi ma ya kawo wannan irin cewa karatu na karanta Bismillahir Rahmanir Rahim wajibi ne. Idan ka wajibi ne, to lazimi ne zamanto ta Lazimi ne zamanto tana daga cikin juz'i na suratul Fatiha.
An karanta ta cikakkiyarta.
To yanzu kusan shi yanzu dalilin sa ne ya kawo wannan, tunda a can inda muka karanta yana Ahsantum, nakalta waye daga mai Ahsantum, Shine wato Athalabi.
Ya nakalto ne. Malamin sa ko kuma wanda ya gabace shi. akalla.
To a nan yake cewa karatun Bismillahir Rahmanir Rahim tun gabanin Fatiha cewa wajibi ne, fa wajaba an takuna aya minha. Tun daga wajibi ne, to kuma wajibi ne ita bismillah din ta zamanto aya ce daga cikin sura ta Al-Fatiha. Yake cewa bayan al-awwal, wannan bayan al-awwal din shine wato bayanin da ya gabata kan magana ta malam Abu Hanifa, wadda yake cewa shi aurensa Bismillahir Rahmanir Rahim ba aya bace ba, saboda shi abin da ya ɗauka cewa in mutum ya tashi sallah kawai zai ce Alhamdulillahi Rabbil Alamin ne, kamar yadda muke gani yanzu a malikanci misali. Gane ko?
Wanda ƙarshe sai ya zama ya raba ayar ƙarshe ya kasa ta gida biyu, ta zama in an kalli sawa sai ya zama daga alhamdu zuwa ƙarshe zai zama aya 7 kenan, ya cire fata, ya cire bismillah.
Aya ya raba ta, ahsantum. Ahsantum. To shine yake cewa a nan wurin bayanin da shi Abu Hanifa ya yi, to shi kan shi ya sallama akan cewa karanta ita Bismillahir Rahmanir Rahim din shine yafi afdal.
Wato a karanta Bismillahir rahmanir rahim kinna a ce alhamdulillahi rabbil alamin a wajen Abu Hanifa shine afdal, shine yafi fiye da a bar ita karanta bismillah din kawai a fara daga alhamdulillahi rabbil alamin. To kuma shi Malam Alfakar Arrazi sai ya amfani da wata dama a nan wurin. Me ya amfani? Sai yake cewa to idan kau shine afdal, wa idza kana kadhalika, yani kazalika wana wa idza kana qira'atu ita al-Fatiha din afdal, shine abin da yake so faɗi. Idan kau haka ne, to fa zahirin abin da za mu iya fahimta daga wato bayani na Manzo Muhammad dan Abdullah shine cewa karanta Bismillahir rahmanir rahim wajibi ne. An gane ai ko? Tunda ka wajibi ne, to fa wajaba an yajiba. Ka ji wata magana, fa wajaba an yajiba alaina. Sakinan wajibi ne, tunda ta zama wajibi, to wajibi ne mu a gare mu ma mu karanta Bismillahir rahmanir rahim. Dalilin sa ta kawo, sai kawo ayata Alqur'ani, wattabi'uhu, ku bi shi manzan Allah a cikin duk al'amuran da ya kasance yana yi waɗanda suke wato masu kyau misali. Idan kuma ya ki aikata waɗansu abubuwa mara kyau, to kuma kada ku aikata. Wato mu bi manzan Allah sau da gora, ta Bahaushe ka cewa sau da kafa. Wato in yi aiki na aikata, to ma sai mu aikata.
In ya nisanci aiki kuma shi.
in ya nisanci kuma Aiki, to ma sai mu yi sai mu nisance shi. Da wannan dalilin shi mal Alfakar Arrazi ya kawo, yake cewa wa idza sabata wujubu qira'atiha, yake cewa kenan sabata annaha min sura. Idan kau ya tabbata cewa karanta Bismillahir rahmanir rahim wato wajabci ne na a karanta ta, kenan ya tabbata akan cewa tana daga cikin me sura ta Al-Fatiha. Saboda me? Saboda li'annahu la qa'il bil farq, ba wani mutum da ya zo ya ce a'a, ba haka ba ne ba. Sai Malam Abu Hanifa da ya kawo inda yake cewa ita ba juz'i bace ba ta suratul Fatiha. Sai kuma al-Imam Malik shi inda tafi akan cewa wato shi kwata-kwata ma karanta ta a cikin sallah ta wajibi, sallah maktuba kamar subuh da kuma zuhur da la'asar da magrib da isha, shi a wurin shi kwata-kwata ma bai kwata-kwata ma ya kore kira me ake cewa karanta Bismillahir rahmanir rahim.
Wato sai dai a nafila.
Sai dai A nafila, kamar yadda bayani ya gabata.
Haka ne.
Kenan yanzu abin da mu iya faɗa a nan wurin shine cewa gaskiya al'amari ga wanda yake mai hankali ga kuma wanda yake mai son ya fahimta misali, kuma babu ta'assubanci, babu wato hiƙidi, babu son zuciya, babu abin da ake ce mishi wato na gani na ƙibi ba, to babu ko shakka cewa zai dawo daga rakiyar irin masu sallah ɗin nan. Kawai mutum ya tashi kabar ta sallah ya ce Allahu akbar, sai ce kawai alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma ni abin da ma nake ta faɗa har yanzu ko kuma har kullum shine cewa ga masu kallon mu, shin abin nan da muke faɗa shi bismillah aibi ce, Malam Jamilu? Ma'ana ka karanta Bismillahir rahmanir rahim a lokacin da ka yi sallah aibi ne? Ka karanta abin da ma yake ba Alqur'ani ba, bai zame maka aibi ba, bal ma kana tunƙaho da shi, bal ma kana inkarin mutumin da bai karanta wannan ba a matsayin bai iya sallah ba. Bal ma yanzu idan liman ya ce gairar maghdubi alaihim waladdallin, mamu na baya idan har ba su ce amin ba tare da shi liman ɗin, to kai ka ce sallan su ma bata sallatu ba.
tare da shi liman ɗin shi ma.
Sun kawo abin da yake wajen Alkur'ani, sun yi iman da shi cewa lazim ne su lazamta ma kansu da su karanta shi. Abin da kuma yake a cikin Alkur'ani din, ko kuma abin da yake ma wajibi ne, bal ma abin da yake aya ce ta suratul Fatiha wacce ita babu sallah ga wanda yake babu ga wanda bai karanta suratul Fatiha ba. Yanzu kun bismillah kuma aya ce daga cikin suratul Fatiha.
Ko kuma ya karanta ta naƙisa.
Ko kuma ya karanta ta naƙisa ita suratul Fatiha din, tunda bai karanta Bismillahir rahmanir rahim ba, Ya bar aya, bai da sallah ne.
ya bar aya.
To shin da muke ce ku karanta, to ban ga ba laifi, wa iyaz billah, ba wani abu mugun abu muke gaya muku ba cewa misali muna umarta ku da shi. Karanta Bismillahir rahmanir rahim ba aibu ba ne ba a cikin sallah, bal ma wajibi ne. Bal ma wato mafi yawan malaman ku sun tafi akan cewa wajibi ne a karanta ta. In bancin togiyan da muka yi ta shi al-Imam Malik, dukkan su sun tafi akan cewa ana karantawa ne.
Tunda ko shi dai Abu Hanifa ya ce afdal.
Afdal ya ce.
To kuma da aka ce afdal, kaga ai Sosan gaske.
Ka gani? Akwai tarjihi kenan. Akwai tarjihi. Saboda kenan ban ga hikima ba mutum ya tashi yana son Allah ta'ala ya karɓi addu'an, ya karɓi sallansa, yana son Allah ta'ala ya ji kansa, yana son Allah ta'ala ya wato ya mi ake cewa ya tausaya masa a lokacin da yake sallah, amma ya ƙi karanta.
ya kuma Ya karɓi wannan sallar da ya yi.
Ahsantum. Tunda duk gurin musulmi, duk wani musulmi da yake sallah, burinsa shine menene? A karɓi sallan da yake sallata. To kuma ita wannan sallan an ce duk wata sallan da suratul Fatiha bata kammala a cikin ta ba, to wannan sallan ba ta ciya ce, sawa'un farilla ce ko kuma nafila ce.
A baya mako ai kun kawo wannan ruwaya din da Annabi ya ga wani sahabinsa ya zo ya kabbara, ya fara da alhamdu, ya tsallake bismillah.
Ahsantum. Ruwaya ta manzon Allah. Ka gani? Ka gani? Kai tsaye mishi kai tsaye masa magana.
Ya yanke sallar tashi.
Ya ce dan me za ka yi mi, dan me za ka yi sallah baka fara da Bismillahir rahmanir rahim ba? An gane ai. To saboda kenan mu har yanzu abin da muke da awa ana wurin ba zan cewa ba wato muna kiran mutane dole ala dole sai sun yi mi, wato sai sun bi abin da muka yi, amma har da akalla mun kawo muku abin da ke cikin littattafan ku, har da akalla ishe ku dalili, ishe ku zama hujja wacce za ku yi amfana da ita, wacce in kuma kuna son ku ga dalili yanzu sai ku bi wannan abin da ke cikin littattafan ku ku tsira. An gane ai. Ba muna yi ba ne muna cewa dole sai kun koma shi an ci. An gane, ba haka ba ne ba. A'a, mukan kafa dalili ne, mukan kafa hujja ne, mukan ce abin da ya samu muke yin abu misal da dalili ne a hannuwanmu. Ba wai mun ce ba ne ba dole sai kun zamanto yan shi, kun zamanto me ake cewa yan shi'a, wa iyaz billah. Tunda ku kuna ganin shi'ancin da na ce wa iyaz billah, saboda kuna ganin shi'ancin kamar wani mugun abu. An gane ai ko. Amma malamai suna nan suna bahasi kan shi'anci da abin da ya kamata ku bibiya mana sai ku amfana sosai. Amma mu rahama ne gare ku, an gane ko. Mu rahama ne ga al'umma, ba mun zo da mai ta zagin al'umma ba, mun zo da mu ci mutuncin al'umma ba, mun zo da mu zage malamai ba, mun zo ba ne ba dan memi, mun zo da mu nuna muku abin da ke cikin littattafan ku na haqa'iq, na abin da ya shafi wato hujjaj, dalilai da suka ɓoye muku a ciki, ko kuma suka mai ake cewa kuka ki nuna ma al'umma, musamman wanda suke so sun sani kamar malamai wanda ake ce musu malamai. Malam, bari in karanta mana hujja ta tara ko in ce ta 10.
Na'am.
A shafin 204, inda yake cewa wala Allah in za a samu damar dan haskaka mana sai zamanto na wato.
Malam, bismillah, lalle.
Na'am, yake cewa al-hujjatu al-asharatu qawluhu alaihi salam. Wannan qawlu alaihi salam yana magana da manzan Allah ne, kasan su sukan ce manzan Allah alaihi salam. Yake cewa kullu amrin dhibalin la yabda'u fihi bismillah fa huwa abtar aw ajzam wa a'zamul a'mali ba'da al-iman billahi as-salat. Fa qira'atul fatihati fiha biduni qira'ati bismillah yujib ƙauna hadhihi as-salat batra. Wa lafzul abtar yadullu La ba'as insha Allah.
Kuma malam zai ɗan rage faɗin. Na'am.
Na'am. ولفظ الأبتر يدل على غاية النقصان والخلل، بدليل أنه تعالى ذكره في ما أراد الذم للكافر الذي كان عدوا للرسول عليه السلام، فقال إن شانئك هو الأبتر. فلزم أن يقال الصلاة الخالية عن قراءة بسم الله الرحمن الرحيم تكون في غاية النقصان والخلل، وكل من أقر بهذا الخلل والنقصان قال بفساد هذه الصلاة، وذلك يدل على أنها من الفاتحة وأنه يجب قراءتها أو يجب ماذا؟
قراءتها.
قراءتها. أحسنتم. Sarki nan mun karanta shi matani ɗin misali na hujja ta tara. Ana iya kawar da shi, ba laifi ba ne ba, sai zaman mun tarjama su masu kallon mu abin da yake akai.
Na'am.
Yake cewa hujja ta 10 shine faɗan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, in ji Malam Alfakar Arrazi a cikin littafinsa, inda yake cewa kullu amrin, duk wani al'amari, zibalin, duk wani al'amari mai mahimmancin gaske, mai tarin mahimmanci, la yabda aw la yubda'a fihi, ba a fara da a cikin wani al'amarin ba, ba a fara da bismillah ba, ba a fara da sunan da sunan ba.
Ba a fara shi da yin bismillah ba.
Ahsantum, ba a fara shi da sunan Allah ba, to fa huwa abtar. Komin muhimmancin abun, to wannan abin yankakken abu ne, wato bai da wani kima. Abtar ne, bai da wani kima, yankakken abu ne, bai da kima, la fa'ida fihi. Ko kuma yake cewa la, in ba a ce mishi abtar ba, to ajzam ne, wato an sa abin da ake ce mishi wato kuturta, ko kaman kuturta. Ai kaga wata kuturta ga hannun mutum, ai kaga ba daidai suke ba. Hannuwansu sukan dakon kwafe ne haka.
Haka.
Ka gani a ɗabi'a ba hannun mutum ba yake daidai ke ne, kan dakon kwafe. To shi ma kenan duk abin da yake mai muhimmanci aka fara shi ba da sunan Allah ba, to wannan abin bai da kima, ba inda zai ji. An gane ko? To kaga tunda ya ce kullu amrin, kulliya ce kubra, duk wani al'amari ko ma menene. To shine mala yake cewa ana wurin mala alfakar zai ke cewa to shin wani abu ne wanda yake a'azam daga cikin dukkan al'amura? Sai ce shine akwai as-salat. Bayan imani da Allah subhanahu wataala, abin da yafi girma shine sallah. To shine ke cewa sau kenan fa qira'atul fatiha, karanta fatiha, A cikin me ake cewa fiha biduni qira'at bismillah, a karanta sura wato suratul Fatiha a cikin sallah ba tare da an fara da bismillah ba, yujib ƙauna hadhihi salat madha batra, zai sa wannan sallah din ta zamanto yankakkiyar sallah. Kana iya tunawa kamar abin da ka faɗa yanzu cewa manzan Allah ya ma wani mutum bayani a lokacin da ya shiga masallaci zai sallah, ya mai tsawar cewa dan me za ka yi sallah ba karanta ba ka fara da bismillah ba, inda yake ce mishi kai ne ka karya sallanka da kanka, kai ne ka ɓata sallanka da kanka saboda baka fara da bismillah ba. To shi ma'ana yake cewa duk wani al'amarin da yake wato yana da muhimmanci ba a fara da bismillah ba, to wannan abin aftar ne. To sai kawo misalin sallah cewa duk sallan da mutum yake sallata, kowace irin sallah ce, komin iya ƙira'anka, komin iya mammaƙewanka, komin iya tajwidinka da ƙalƙala da sugura da kubara da idghami ɗinka, matukan dai baka fara da Bismillahir rahmanir rahim ba, to yujib yake cewa zai sa ita wannan sallah ta zamanto batara ce, wato sallah ce wacce a cikinta akwai nuƙusani. In kau akwai nuƙusani, to wannan sallan ta yi ta ɓaci, akwai halal a cikin suratul Fatiha. Tun farkon sallanka akwai halal. In kau tun farkon sallan mutum akwai halal, wato akwai abin da ake ce mishi tawaya, ko kuma akwai rashin wato kammala sallah cikakkiya, to kaga ya ya lalace. Kai da kuma hadafinka shine kana so ka yi sallah ya zamanto a karɓi sallanka, to amma sai ya zamanto ka fara da abin da yake wato ba ma zai ba a karɓi sallan taka ba, saboda baka fara da sunan Allah ta'ala ba. Sai kawo misalin me ake nufi da al'abtar, sai ce lafazi na shi abtar yana nuni ne akan cewa wato duk wani abin da yake da mai tawaya, kuma gaya ya ci gayat maza ya dullu ala ghayatin nuqsan. Tawayan ma ba wai irin tawaya ba ce ta dan wata ƴar tawaya ce.
Sama sama haka, a'a.
A'a, wato yana so ya rusa abin ne kwata kwata, abin bai da kima ne, shi ake ce mishi wato abtar. Da dalili sai kawo dalili na cewa Allah subhanahu ta'ala ya yi wato ya zargi waɗanda ya zargi kafirin da ya dinga wato cewa manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam saboda ƙiyayya ga manzan Allah, cewa kai ka sani cewa bayan baka wato zaka zamanto mai yankakken baya, inna shani aka huwal abtar. Wato nan manzan Allah, nan Allah ta'ala sai ke ma manzan Allah mai raddi ga kafirin da yake ce manzan Allah in ya mutu baya da wanda zai gaje shi, tunda baya da ɗa namiji. Baya da ɗa namiji, sai ya mace ita ce sai da Fatima az-Zahra salamullahi alaiha, sai zamanto an sauko da ita wannan aya ɗin ta Alƙur'ani.
Wato Allah ya nuna kishinsa ga annabi.
Allah ya nuna kishinsa ga manzansa.
Ya zama shi ya ba da amsa a madadin.
Shi ya ba da amsa, shi ya ba da kariya akan manzansa saboda yana kishi da manzansa kamar yadda kuka faɗa. Falazima an yuqal, sauke nan lazim ne mu ce duk sallan da take khaliya an qira'ati Bismillahir rahmanir rahim, duk sallan da mutum zai karanta a cikin ta babu Bismillahir rahmanir rahim farkon sura ta Fatiha, da kuma idan ya kai wala dallin kafin ya ɗauki sura sabo bai karanta Bismillahir rahmanir rahim ba, to takunu fi gayatin nuqsan wal khalal. Wannan sallah din ita ma za ta zama wato sallah ce wacce take mai gayar nuqsani, wacce wato bata karɓu ba. A ƙarshe bari mu ga mutane mu fito da harshe na Hausa su ji sallan su bata karɓu ba. Shi sa ke cewa mi? Shi sa ke cewa wato wa kullu man aqarra, duk wani mutum wanda ya tabbatar, wanda ya imani, wanda ya iqrar da shi wannan nuqsani din, da shi wannan halal din, to ya san da cewa menene bi fasadi hadhihi as-salat, ya san cewa sallan shi ta yanzu Ta ɓaci.
Ta ɓaci.
In dai ka yi ikirarin cewa lalle wannan nuqsani ne a duk wani aikin da yake mai mahimmanci aka fara shi amma ba da sunan Allah ba, kai kanka musulmi ka tabbatar wa kanka cewa lalle duk wani aikin da yake ba a fara shi da sunan Allah ba, ka tabbatar wa kanka cewa aiki ne wanda yake mara kyau, to kai kanka yanzu kenan ka tabbatar da cewa rashin karanta Bismillahir rahmanir rahim a farkon wato sallanka ya ɓata maka sallah, kuma kai kasancewa wannan gaya ne na nukusani da kuma halal.
ya ɓata maka sallah
Shi sai ke cewa kullu man aqarra. Sau kenan ayyuhal muslimun, ya ku al'ummar musulmi, ku farga, ku dawo, ku ba abin da yake shine mafi daidai, mafi zama daidai, shine ku karanta Bismillahir rahmanir rahim, sannan ku ce alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa ƙarshen suratul Fatiha. Sannan in kuna so ku karanta wata sura ɗin kuma sai ku fara cewa Bismillahir rahmanir rahim.
Ban ga abin da zai rage maka ba a cikin sallah. Balma zai ƙara maka ko kuma zai ƙara maki a cikin sallan ki me? Zai sa sallar ki ta karɓu saboda kin cika suratul Fatiha yanda ake so ki karanta da kyau, ko kuma kai ka karanta yanda ake so karanta suratul Fatiha.
Ga ta malam, wannan ne tuna min wato lokacin muna yara. In za mu ci abinci ko in za mu sa sutura, iyayenmu su matsa mana akan ku yi bismillah, ku yi bismillah.
Na'am. Na'am. Jazakumullahu khairan.
To idan ka sa tufafi ma an matsa maka akan kai bismillah har abin ya zama jiki.
Jazakumullahu khairan.
To ina ga kuma wato sallah wadda take ita ce amududdin.
Jazakumullahu khairan. Sallah. Gashi yanzu malam alfakar arziki cewa ahsantum, jazakumullahu khairan, ahsantum, amududdin ginshiki ne na addini.
Mm.
Ya zo a hadisi cewa gobe kiyama idan Allah subhanahu wata'ala ya ga sallar mutum ta yi daidai, in dai an karɓi sallansa, to akan karɓi dukkan abin da yake koma bayan sallah.
Wato ba za a yi bincike akan baya kuma bayanta ba shikenan.
Ahsantum, ahsantum. In kuma aka wurga mutum ita wannan sallah tasa, aka ce masa sallan ka bata karɓu ba, to kuma ba za a karɓi sauran ayyukansa ba, wa iyaz billah. To ka ko saboda ma guje wannan, ko saboda mutum ya samu wato karɓaɓɓen aiki gobe kiyama mai kyau, ko saboda wato kamar yadda kuka faɗa cewa ginshiki ne na addini, an gane ko, to sai mutum ya gyara ƙira'ansa.
Mm-mm.
Ba mu ce ba sallan da kai shekara 50 ɓatacciya ce. Daga yau in ka ji sai ka gyara. Shine abin da muke so mu faɗa a kai.
Na'am.
Abin da muke so mu faɗa cewa ba wai mun ce duk sallan da kai ba a baya ɓatacciya ba ce.
Wato ba batun ramuwa.
Ba mana a ba mun ce sai ka rama sallan da ka sallata ba. Yanzu dai muna so in ka ji to ya zai maka hujja, ya zai maka dalili. Sau kenan yanzu ya rage maka. In ka so ka zanki karantawa, in kuma wa iyaz billah da ka so dai, almuhimmu hujja ta bayyana yanzu gare ka.
Zaɓi kuma ya rage ga mai kallo kenan, mai ji.
Zaɓi ya rage ga wanda yake shi ko ga waɗanda suke masu bibiya ko masu sauraro da abin da ya kama da haka.
Mm.
Sau kenan shine ke cewa wa zalika yadullu ala annaha min al-fatiha. Sau kenan kaga ita yanzu dalili ne akan cewa ita Bismillahir rahmanir rahim dalili ne mai ƙarfi akan cewa min al-fatiha ne, kamar yadda ke cewa min al-fatiha. An gane ko, tadammuniya ce, ta juz'iyya ce.
Mm.
Wato Bismillahir rahmanir rahim tana daga cikin suratul Fatiha. Wa annahu yajib madha, cewa wajibi ne aimi a karanta ta a lokacin da mai sallah ya zo karatu na sallah. Wala Allah wani abu ɗauki abin kaman abu ne basit, wato abu ne mai sauƙi. To sai mai misali in ban karanta bismillah a cikin sallah ba. Yanzu nan muke tare da Malam Jamil ke cewa amududdin, kamar yadda shi ma ya kawo mana wato hadisi ne ke sai kawo wannan manzon Allah. An gane ko?
Tabbas.
Wato kada ka ɗauka cewa abu ne mai sauƙi. Duk abin da shari'a ta umarce ka akai, ko mun kankantansa, in ka bashi muhimmanci to kuma za ka ga natija mai muhimmanci. Ko mun kankantansa idan ka rena sa kake aikatawa, kuma za ka ga mai failure, za ka ga abubuwa mara kyau, saboda kai kana ganin cewa wannan abu ai ba wani abu ne ba. Wala Allah ce to ai kuna ta sama akan cewa sai kun karanta bismillah, sai mu ce na'am, saboda mu a wurin mu sallah tana da muhimmancin gaske. Balma kuma a wurin ku al'ummar musulmi kuma kun ɗauki sallah mai muhimmancin gaske. Mun taɓa faɗa cewa likulli shay'in madha wajhun wa wajhuddin as-salat.
Mm.
Kowane al'amari shi da fuska, fuskan addini ita ce sallah. To ta yaya za ka bari fuskan addinin ka ta zamanto ta samu kwata a jiki, an yaba mata kwata, an shaɓa mata wato fenti, baƙin fenti ko abin da ya kama da haka, alhali ga wurin gyarawa kuma cikin littattafai na musulunci, littattafan da suke kuma suna a cikin ɗakunan ku da sauransu. Ba muna so mu ce ba dole ala dole sai ka dawo ka bi mazhabi na makarantar Ahlul Bait alaihi salam, amma dai hatta akalla yanzu mun karantar da ku abin da ke cikin ɗakunan ku, mun karantar da ku abin da ke cikin littattafan ku, mun karantar da ku abin da ku kuka yi imani da misali malaman ku. Hatta akalla kaga ai sai mun ɗauko a cikin ɗakunan ku mun zo mun karantar da ku,
Mm. Kuma gabaki ɗaya mu dai mun amfana.
kuma ga baki ɗaya mu da ku duk mun amfana. Ai kaga abin ba haka ya kamata ya kamata a ce eh lalle kun buɗa kun karanta, ku ce eh ya kamata mu yi iltizami, mu yi aiki da abin da malamai suka karanta.
Mm. Haka ne.
Na'am, bari in karanta mana wala Allah hujja ta 10, wala ta zama ta ce ta to la ba'as insha Allah.
To ko da ya zama a gurguje kenan ga wata malam.
Kamar lokacin mu yayi kenan ko? Muna da sauran minti nawa kenan?
Mm. Aƙalla dai akwai kamar minti 5 zuwa 6 haka.
To yake cewa misali ana wurin marawiya yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala li abi, qala limadha li Ubayy wa laysa li abi, li Ubayy ibn madha Ka'ab, ma a'zamu aya fi kitabillahi ta'ala?
Mm.
Qala Bismillahir rahmanir rahim. Fasaddaqahu ماذا؟ فصدقه النبي صلى الله عليه وآله عليه السلام في قوله ماذا؟ وجه الاستدلال أن هذا الكلام يدل على أن هذا القدر ماذا؟ آية، ومعلوم أنها ماذا؟ ليست آية تامة في قوله إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
Bal hadha ba'd madha aya. Fala budda wa an yakuna aya madha tamma fi ghairi hadha al-mawdu' aw mawdi'. Wa kullu man qala bidhalika qala innahu madha aya tama fi awwal suratul Fatiha. Anan wurin kamar hujja ce ta 10 ya kawo inda yake cewa abin da aka rawaito daga shi Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, inda yake cewa wato Ubayya Ibnu Ka'ab yake cewa yana tambayan sa ne ji ko ya sani ko bai sani ba.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Yake cewa wace aya ce a cikin wato littafin Allah subhanahu wa ta'ala ta fi girma? Sai shi Ubay din yake cewa Bismillahir rahmanir rahim ita ce ayan da tafi kowace wato aya girma da kuma sha'ani da kuma matsayi. Sai manzon Allah ya gazganta shi akan abin da ya faɗa, ce sahih, kai gaskiya. Saboda me? Wato abin da ka faɗa gaskiya ne. Saboda me? Sai ke cewa wajhul istidlal, shi mal al-Fakhr ar-Razi zai kawo wato kaman fuska ta istidlalin da yasa ya faɗi wannan magana din. Anna hazal kalam, wannan yana so yana mana cewa wato me girma da matsayi na ita wannan aya ta Bismillahir rahmanir rahim. Sannan kuma yake cewa ma'lum annaha madha laysat aya tamma, cewa wannan ba aya bace cikakkiya a lokacin da wato aya take cewa a cikin Alkur'ani innahu min Sulaiman wa innahu
Bismillahir rahmanir rahim.
Bal hadha madha ba'd madha aya. Yake cewa na'am, wannan an faɗe ta ne wato ba yana so ce ba Bismillahir rahmanir ita kanta gaba ɗaya aya ce ta kamar irin wasali abin da ya shafi Fatiha. A ita juz'i ce, an gane ko? Juz'i ce daga cikin sura sai aka kawo ta a wannan mahalli din. Wato kitabu ɗin da ko wasiƙan da Suleiman, Annabi Suleiman alaihi salam ya rubuta wa Bilqis, yana so ne ya ce wannan abin wato da sunan menene? Da sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Tunda kawai da sunan Allah ne, shi da alaƙa da me? Da wahayi. Ba zancen shi ba ne kawai shi akan kan sai tura mata, yana da alaƙa da menene? Da wahayi. Yake cewa ma'alum, wannan wani abu ne yake sananne akan cewa wato ba aya bace cikakkiya ta cewa innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Bal hadha ba'd madha aya, wannan wani sashe ne na mi na aya din a can cikin sura din. Wato innahu min Sulaiman wa innahu bismillah, wato juz'i ne na mi na aya, ba wai aya bace cikakkiya a can cikin sura din da muke karanta ita wannan aya din. Fala budda wa an yakuna madha aya tama fi ghair hazal mawdi. Saboda kenan in dai ba a nan ba, lazim ne ta zamanto aya ce cikakkiya. Kamar ina kenan yanzu? Kamar cikin suratul Fatiha. A can lazim ta zamanto menene? Ta zamanto sura ce, ta zamanto aya ce cikakkiya. Saboda kenan duk wanda ya faɗi wannan magana din innahu aya tama fi awwal suratul Fatiha, yake cewa to shine yayi mai ake cewa yayi gaskiya, kuma shine yayi daidai akan bayanin da ya ƙara gabata na shi mal al-Fakhr ar-Razi.
Na'am.
Daga shi sai hujja ta 12 da ya kawo, wacce mun riga mun faɗe ta a zaman da ya gabata, inda Muawiya ya shiga masallaci a Madina ya yi sallah tare da sahabbai, tare da muhajirun da ansar. Ya ƙi karanta wato bismillah a can. Bismillah ta farko ya karanta, bismillah ta biyu ne bai karanta ba, kuma bai yi takbir ba idan zai tafiya sujida, inda suka mishi kururuwa, suka mai bore, suka ce mishi ya kai Muawiya, wannan ayan ka sace ta ne ko ya aka yi ne, ko mantuwa ne kai? An gane ko? To da ya kawo wannan sai ce wa hadhal khabar na wannan bayan da na yi, tunda mun riga mun faɗi bayanin. Sai yake cewa wa hadhal khabar, yake cewa yadullu ala ijma'is sahaba, ijma'is sahaba ala annahu min alquran bal wa min al-Fatiha. Wato abin da tunawar da sahabbai suka yi wa Muawiya a lokacin da yake karanta, yake jagoranta su sallah a masallaci a cikin Madina, wannan boran da suka yi masa na cewa bayan ya sallama sallah suka ji cewa bai karanta wato Bismillah Rahman rahim ba, yake cewa to wannan dalili ne, bal wannan ijma'i ne na sahabbai dukkan su akan cewa Bismillahir rahmanir rahim juz'i ne, aya ce daga cikin suratul Fatiha.
wanda ana sallama sallah suka yi wannan.
Saboda kenan wajibi ne an zo karanta ta ma a bayyana a nan a ƙarshe inda yake kawowa.
Haka ne.
An gane.
To ina ganin insha Allah ga wata mana
To kusantuwar lokaci yayi, sai zaman to mun dakata a nan.
Haka ne.
Fatan mu shine Allah ta'ala ya samu amfana da abin da muka karanta masu kallon mu.
Ilahi amin. Masu kallon mu masu girma, za mu dakata, za mu je hutu na takaitaccen lokaci karo na biyu, kuma idan mun dawo zai zama an buɗe layi domin mu ji daga albarkacin bakunan ku, sannan kuma kuna iya turo saƙonni su ma abin da ya sauka sai ya zama mun karanta, musamman abin da ya shafi tambaya ko kuma ƙarin bayani wanda yake da alaƙa da shi wannan maudu'i da muke magana a kansa. Amma yanzu kafin wannan lokaci sai kuɗin dakace mu.
Alhamdulillah, mun gode Allah bisa ni'imominsa marasa iyaka ko yaushe da yake zubowa bayansa. Subhanallahi, tsarki na kaɗai takar komai nasa, girma yana gun Allah shi ɗaya, babu girma ga waninsa.
Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Muguni kai ke bamu komai, abunka muke samu. Allah ka share kukanmu, mu izu kwato maulanmu. Allah ka yarje in koma kabarin Imam Ali maulanmu, mu kai masa kukanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Salli ala nur zati wa alihi ahlal baiti Mustapha mai kyan sauti, waɗanda guna su ba datti, albarkaci na su ya Allah ka tallafa wa tashar tamu Wilaya gatanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Masu kallo da saurare, Allah ya bar mu da ku tare a ayyukanmu, mu jujjure komai mu yi shi a tsatsare. A yau gidan TV namu yana buƙatar kulawarmu, mazanmu da matanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu.
Masu kallonmu masu girma, mune muku barka da dawowa wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kuma kamar yadda bayani ya gabata, yanzu haka layi a buɗe yake, don haka muna saurare daga gare ku domin mu ji daga albarkacin bakunan ku, musamman abin da ya shafi tambaya. Amma kafin mu ji daga gare ku, za mu koma wajen malam domin mu ji ƙarin bayani dangane da abin da ya gabata na maudu'i ɗin da aka tattauna akai a cikin wannan shiri. A akramakallahu, kusan ina iya cewa yanzu za mu ba ku lokaci ɗin ko mu ba ku aran lokaci ɗin kafin masu shi su shigo da bayanansu.
La bas, insha Allah. Abin da muke cewa shi dai ne, har yanzu muna kira dai ga su masu kallon mu, musamman ma kuma malamai daga cikin ita wannan tafiya tamu.
Na'am.
Muna buƙatar da malamai suna da haƙƙi a wuyansu da su jajirce, su fito su faɗa wa al'umma, su karantar da su fiƙihu na istinbati akan abin da ya shafi ita wannan Bismillahir Rahmanir Rahim. Ko ba komai sai zamanto da mu da su an gudu tare an tsira tare. Idan malamai ba su yin bayani, su waɗanda suke juhala, waɗanda suke awam, ba za su iya ma fahimtar me yake cikin littattafai ba. Sakinan lazim ne awalan su malamai su fara harrakawa, su fara yin motsi, su fara karanta abin a lokacin sallah misali. Ya kamata a ce su aikata shi a aikace. Mutum malami a matsayinka na liman na anguwanku misali, ko kai ne liman ɗin sarki misali, ko liman na juma'a, to ya kamata ka zanƙi bayyana ita Bismillahir Rahmanir Rahim ɗin ta yanda wani zai ji abin da ke da kwai.
To afwan malam, muna da kira kenan. Assalamu alaikum Malam Yunus Potiskum. Alo, salamun alaikum. Malam Yunus Potiskum yana tare da mu kuwa? To ina ganin dai kamar akwai tangarɗa kenan tattare da wannan kira ɗin. Muna fatan Malam Yunus Potiskum ya zai sake kira. Muna godiya sosan gaske.
A akramakallah, ina ganin kamar wannan kiran ya yanke ko kuma mun samu ita tangarɗa ta shi kira ɗin kenan.
Na'am. Na'am. Saboda haka kenan wazifa ce ta malamai su aikata ita karanta bismillah ɗin a aikace bayan sun yi bayani. Misali, in ka zo sallah ka ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim a sallah, shi mamu sai ya ji abin da ake yi ko yanda ake yi. In ka kai gairul maghdubi alaihim waladdallin, sai ka ce bismillahir rahmanir rahim, sai mamu ya ji. Ta nan kaga a aikace a matsayinka na malami ka yi wato practical, wato ka aikata abin ta yadda su mamu in sun ji sai su yi koyi da kai a gobe. Amma yanzu misali ko mun yadda muke faɗa, in ya zama to malamai ba su yin bayani, misali Allahumma sai in waɗanda suka ji ta hanyar wato tashan Alwilaya suna iya su aikatawa tunda sun ji a ce ashe abin da dalili ne ake yin sa, ba haka ba ne kawai. Amma in ba haka ba zai wahala al'umma ta gane. Shi yasa mafi yawan abin da shafi addini akan kuma musu malamai ne waɗanda suke sun sani, waɗanda suke da masaniya kan abin, tunda su alamin addini din su aka wato baiwa, su ya kamata su ɗauki nauyin yin bayani na abin da shafi hukunce-hukunce na addini ko abin da shafi wato aqaid ɗin addini, duk wani abin da ya shafi addini kaga malamai su yi bayani. So kenan shi yasa nake cewa su malamai ya kamata tunda sun san akwai wannan abin, wasu daga ciki kenan, wala Allah wasu ba su sani ba, wala Allah kuma shirye suke in sun sani din su aikata akai.
Haka ne.
To kuma madalla da irin waɗannan su malamai din waɗanda su hadafinsu ko mi'iyaransu ko ma'auni shine ina ne dalili yake ko ina ne gaskiya take. An gane ai ko?
Haka ne.
In an samu wannan to masha Allah.
A karan ƙwallon afwan, muna da kira. Assalamu alaikum, Malam Aminu Kafinta. Alo, salamun alaikum. To, salamun alaikum. Ga dukkan alamu dai mun samu tangarɗa da wannan kira ɗin shi ma. Insha Allah Malam Aminu Kafinta, idan kana jin mu sai ka sake kira inda hali. Akramakallah.
Na'am.
Akwai wani da na ga saƙon shi haka ya dan turo haka, yana magana akan, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ni ne baban Abdullah, ina gaida mai gabatarwa da Malam Hujja Malam. To ban fahimci abin da ya rubuta, amma dai yana cewa ko hujjan Mu'awiya da ya zo Madina, aha, ko ina ga yana tambaya ne, malam, me hujjan Mu'awiya da ya zo Madina ya sa jikin wasu ya yi sanyi, ko me wajabcin amin din?
Wannan Na'am.
Yanayin rubutun kamar ya dan rikirkice haka, amma dai ina ga nau'i ne na tambaya yayi.
Na'am. Na'am.
Kamar me hujjar Mu'awiya da ya zo Madina ya sa jikin wasu ya yi sanyi?
Na'am.
To ban sani ba a cikin magana ko kun ambaci haka ko dai kila ya fahimci kamar rashin yin bismillah kamar ya dan sanya wasu jiki ne daga cikin sahabbai.
A'a, ban Eh, lalle ban yi ishara akan cewa jikin su ya sanya ba, illa ya kama ni cewa ma ne sun masa bore ne akai. Sun kwala masa kira akan cewa dan me zaka sace wato bismillah ko aya ta Alkur'ani, alhali mu ba haka muka san manzon Allah yana karanta mana sallah ba. Dan me ka aikata shi wannan aiki din? A ƙarshe da ya yi da ya ga cewa eh lalle su ma sun san yadda sallar manzon Allah take, sai ya sake sallah. Da ya sake sallah sai ya karanta yadda manzon Allah yake karantawa, ya karanta da bismillah. An gane ko? A ƙarshe kuma shi malam Fakar zai ke cewa ijma'i ne na sahabbai akan cewa karanta bismillah a farkon karatu wajibi ne.
Haka ne, tunda ruwaya ta nuna cewa ba wai mutum ɗaya biyu ne suka Daga ko ina sako da lungu na masallacin.
Ba mutum ɗaya ba ne ba. Mu abin da muke ta magana ma shine cewa sahabbai sun yi ijma'i.
To afwan, da yanzu haka muna da kira. Assalamu alaikum, Malam Abdullah.
Daga nan Najeriya ne.
To Malam Abdullah, bismillah.
San kuda. Wannan shiri da kuke muna jin daɗin shi, Allah ya saka da alheri.
Ilahi amin.
Mu albarka. Alil Kisa'i.
Ilahi amin.
Gashi ba ma jin korafe korafen su koyan na makota namu da ba sa iya kira.
Na'am.
Na'am.
Ba sa ƙoƙarin iya kira. Saboda na ba sa kawo koda suka ne ashe sun tabbatar da magana.
Malam Abdullah, ko za a rage sautin talabijin? Na'am. To subhanallah, kuma ga dukkan alamu kamar layin ya yanke.
Na'am.
Malam Abdullah idan yana jin mu, muna fatan zai sake kira domin ya karasa wannan bayan da ɗauko. A akramakallah, ina ganin kafin in dawo gare ku akwai wannan shi kuma yake cewa salam, afwan, yake cewa salam Alwilaya TV daga Abba Chana yan Balango Kano, Allah ya saka da alheri, Allah ya kwato mana Sayyid Zakzaki hafizahullah.
Na Na'am.
To Malam Abba Chana, sakonka ya iso, muna godiya sosan gaske.
Akwai shi yanzu wannan bawan Allah wanda yanzu muka kare bayani.
Ya kare kira yana cewa me yasa mutane, kamar yadda ke cewa mutanen su ko makwauta ba sa mudakhala ko ba sa kira, misali su yi suka ko kuma su yi abin da ya kama da haka. Sai mu ce na'am, idan ya zamanto abu ya zamanto akwai dalili, dole shi dama idan mutum ya ga akwai da dalili bayan da za yi. Wala Allah sun bibiyi shirin namu sun ga cewa abin da muke faɗa akwai shi a cikin littattafan nasu, shi yasa bayan za su kira su yi inkari cewa misali ko babu ko akwai ko abin da ya kama da haka. Sun duba Allah sun gani. Tunda idan mutum ya ga cewa akwai, kaga bayan da za a yi dole ya sallama. Ko da ma ya kira yanzu, sai mu sake buɗe kwamfuta mu nuna masa cewa to kana iya koma shi wannan littafin inda muka faɗi wannan bayani nan. To kaga kenan bayan za a yi mutum ya bore. An gane ai ko?
Haka ne.
Ya kamata in mutum zai bore shi da wato abin da ake ce mishi mantiqi, wanda yake na hankali, da kuma ya san cewa shi na da dalili ko akwai abin da yake ya saba ma abin da aka faɗa akai. Wannan sai yana da yanci ke kira ya bayani yanda yake ganin cewa kamar shi ne ya fi dacewa akai.
Haka ne, ga ta malam.
An gane ai. Saura kenan, na'am.
Akwai wannan bawan ina ga kamar yana yake cewa salamun alaikum Alwilaya TV, muna aha Baba Musa na Husaina daga Ghana, muna muku fatan alheri.
Na'am. To masha Allah, muna godiya sosai.
Na'am.
Mun gode. Saura kenan, hujja mu ko da yaushe har kullum shine wato abin da littattafai suka faɗi na ilimi, mu faɗa masu kallon mu cewa ga abin da aka rubuta, ga kuma abin da yake rubuce. Su waɗanda ba sa kira, waɗanda suke a matsayin wato in yana nufin cewa wa iyazu billah ko wahabiyawa ne, sai mu ce wal Allah to sun ga abin da ake ce mishi wato dalilin da muke faɗa yana nan rubuce. Kenan bayan za a yi a karkare shi ko kuma ya zamanto an kawar da shi. An gane ai. So kenan abin da nake ta bayani shine wazifan malamai ce. Ya kamata zan ki sauke wazifan su ko ba komai gobe kiyama Allah ta'ala sauke zai tambaye su akan abin da ya shafi nauyin al'umma da ya dora musu, musamman kan abin da ya shafi hukunce hukunce na addini ko kuma aqaid. Ba ruwanka da cewa wannan yan shi'a suna yi ko ba sa yi, kai dai abin da ka gani a rubuce a littattafan ka sai ka ba da amsa akai, sawa'un shi'a suna yi ko ba sa yi. Ba wai yana nufin cewa ba idan ka yi bayani ko ka yi mutane al'umma bayani dan yan shi'a suna yi sai zamanto kamar ka ƙara shi'anci ne. Ita hujja ba ruwanta da cewa wani na yi ko wani bai. Hujjan ake kalla sai zamanto an yi aiki cewa an gyara aiki. Ba wai wane tunda wane na yi ba ni kuma sai zamanto ba za ne ba, ko da kau dalili ne. Kamar yadda yanzu yan uwan mu Ahlus sunna suke saka zobe a hannun hagun tare da cewa sun san manzon Allah yakan saka shi ne a hannu dama.
Dama.
Amma saboda yan shi'a suna yi koyi da manzon Allah sai aka ce to bari mu ma mu canza mu sashi kawai hannun hagu, duk da kawai sannan manzon Allah hannun dama ne. To ba na nufin cewa dan muna cewa Bismillahir rahmanir rahim a cikin sallah ba kawai sai zamanto tunda mu muna faɗa haka ne sai zamanto kai in ka zo sallah sai ka ce kawai alhamdulillahi rabbil alamin saboda muna yin wannan. A ka dogara da dalili, ka dogara da hujja, ka dogara da abin da wato malamai magabatan ka suka faɗa sai ka aikata.
Aha, to ga wata malam muna da kira.
An gane.
Assalamu alaikum Malam Musa Hussein, bismillah. Subhanallah.
Na'am. Muna da service.
Ga dukkan alamu wato layin yana da matsala kenan, ta yadda yawanci zaka ga an kira gashi kuma yana yankewa.
Na'am.
To afwan dai muna ba da haƙuri saboda wannan tangarɗa, amma dai muna fatan Malam Musa Hussein zai sake kira. Akramakallah.
An gane ai ko? So kenan har yanzu ina kira ga su waɗanda suke malamai, sannan su kuma waɗanda suke ba su je suka ji ba su ji malaman suna faɗa ba, in sun ji Alwalaya tana faɗa kuma sun ga cewa Alwalaya ta kafa dalili da mai ake cewa da littattafansu, to kaga yanzu ya rage mutum sai zamanto ya ɗauki abin da ita Alwalaya take magana akai, tunda da dalili take magana.
Haka ne.
Ba tana faɗa ba ne haka kawai kara zube ko kuma bisa tunaninmu ko kwakwalwarmu ko daga cikin aljihunmu abin yake sai mu ɗauko mu nuna mutane. A abu ne yanda yake yanzu ba a ƙarya, kamar da nake sha faɗa cewa in kana buƙatar dalili sai ka buga abin da muka faɗa yanzu a intanet, ta hannun wayan kama kana iya samun dalilin da muke faɗa akai, ba ma sai ka je cikin kwamfuta ko sai ka je library ba. An gane ai ko?
Haka ne.
Balantana ka yi inkarin cewa abin da muke faɗa ba haka ba ne ba. So kira ga al'umma, ku tausaya wa rayuwanku kamar yadda mu muke tausaya maku cewa muna son zaman kun ƙara inganta ibadanku saboda gobe kiyama Allah ta'ala ya ji kanmu da mu da ku gabaki ɗaya. Ku tausaya ma rayuwanku, ku fahimci addini da kyau, kada ku sa ta'assubanci, kada a sa wato abin da ake ce mishi san kai ko san rai ko san zuciya kamar yadda Bahaushe ke ta'abiri akai. A'a, ka bi menene wahayi, me yaron kai zamanto menene Allah ta'ala yake so, ba menene wane na ga yana yi ba ko ba menene ba su wane suke yi. Menene Allah ya sauko da shi a matsayin wahayi ya ba manzansa cewa a yi ma al'umma bayani, shi muke so ka ɗauka a matsayin abin koyi, ba a matsayin ƙungiyanmu ba ko kuma mun 'yan hizba kaza ko 'yan ɗariƙa kaza ko abin da ya kama da haka.
An gane ko? Ko mu yanzu misali in mun ga dalili wanda yake ya yi daidai da makaranta, mukan ce wane ma a makaranta ta kaza ya faɗi wannan dalili irin wanda muka faɗa. Mu ma mukan yi ta'ayidi a wani lokaci idan sun faɗi abu wanda ke da alaka da wahayi, wanda ke da alaka da dalili, mukan ce mu ma na'am, abin da kuka faɗa haka ne. Saboda me? Saboda duk abin da ya amtar da ku shine hujja.
Haka ne.
Hujjan nan kan wanda zai bayanta shine Manzo Muhammad dan Abdullah, kuma shi ya kamata a yi koyi da shi.
Wannan bawan Allah yake cewa, salam Alwilaya TV, ina yi muku fatan alheri daga Nasiru M Sale Maraba, Abuja.
Na'am.
To Malam Nasiru, muna godiya sosai.
Allah ya sa ka da alkhairi. An gane ko? Masu kallon mu, saboda kenan muna kira ne har yanzu. Kamar da nake cewa bayan zan in shiga cikin sabon bayani ko abin da ya kamata Ahsan, shi sana yi tarkizi akan su waɗanda suke iyayen mu, wato malamai kenan, musamman waɗanda suka sani.
Ba ma lokaci ga
Waɗanda kuma ba sani ba to ma'azuruna ne. Waɗanda kuma suke awwama daga cikin su to yanzu sun sani, in suna bin misalin sun sani sai su canza abin da ake ce musu wato tafiyan su akai, musamman ka abin da shafi ibada. Mutum kai wasa da ibada, musamman sallah.
To malam, muna da kira. Assalamu alaikum Malam Garba Sadiki. Alaikum assalam.
Sani daga Garba Shedi.
To Malam Garba, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Sani daga Garba Shedi.
To Sani, Malam Sani daga
Eh, daga Garba Shedi, ba garin Garba Shedi.
To na'am.
Masha Allah.
Shukuran, mune muku barka da shigowa cikin wannan shiri. Bismillah.
Nake cewa malam, bayan gaisuwa da jinjina da fatan Allah ta'ala ya ƙara muku nisan kwana masu albarka da kuma ainihin fikira akan abin da kuke yi.
Ilahi amin.
Ya Allah.
Nake cewa malam, wannan ainihin maudu'i naku a taimaka mana a ainihin wato turo mana su ta ainihin wasa saboda mu sake sauraron su. Waɗansu ba sa samun su zo su sauraron, suna buƙatar aƙalla audio sai a tuttura musu haka ya zamto sun sake sauraro hakan nan.
Na'am. To insha Allah duk wanda yake da mutum yana ɗaukar wannan lamba ta wadda ake amfani da ita ta TV, sai ya zama ya turo buƙata ɗin, to insha Allah za a tura masa. Wannan dai lambar da ake amfani da ita ta WhatsApp.
Akan turo min da waɗansu program na sujudi kamar mu leƙa mu gani.
Yawwa, to yanzu ma
da ake na imamiya a Alkur'ani.
Haka ne, yanzu ma to ana iya turo buƙata ɗin cewa to insha Allah za a turo maka audio ɗin ainihin shiri ɗin. Insha Allah.
To shikenan.
Eh, sosan gaske.
Allah ya taimaka.
Ilahi amin. To muna godiya ma sosan gaske, Allah saka da alheri. Ilahi amin.
Allah ya ƙara basira.
To masha Allah, Allah ba mu alheri. Mun gode. To akramakallah, ban sani ba, na ga dai lokacin namu kusan ya mika sosai.
To la ba su insha Allah. In dai babu lokaci sai mu ce muna godiya ga duka waɗanda suke bugo waya ba su samu ba saboda tangarɗa na network. Mun gode sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, bar zumunci, ya ba da lada kuma ta zumunci. Muna godiya. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Muna ma kowa godiya.
To malam, mu ma muna muku godiya sosan gaske na wannan bahasi da kuka gabatar. Allah ya saka da alheri. A masu kallon mu masu girma, saboda ƙurewar lokaci a nan za mu dakata, sai da ku tarbe mu a sati mai zuwa insha Allahu domin wato ci gaban shiri ɗin. Amma kafin wannan lokaci muke cewa da ku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya.